Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Muna muku maraba da zuwa wannan tasha mai albarka na Ishara TV Arewa. Da farko muna roƙonku, idan wannan ne farkon shigowanku, don Allah ku danna mana subscribing, kuma ku yi liking na bidiyon nan, ku yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Za ku saurari inda hukuman Hisba tare da na 'yan sanda suka kai samame gidan wani malami, ko kuma mu ce wani mayaudari, ko kuma wani boka, ko kuma wani azzalumi, inda ya fake da wannan gidan a matsayin wuri na gyara halin 'yan adam. Wato misali mutanen da ko kuma yaran da suka gagara, wanda iyayensu suke ɗaukansu su kai su irin wannan gidajen domin a gyara musu hali ko kuma a karantar da su. Amma sai ya fake da wannan yana zaluntansu, ya ƙi ba su abinci, ya ƙi kula da lafiyansu, kai daga baya ma har luwaɗi yake yi da su. Za ku saurari yadda aka yi hira da yaran da aka samu daga wannan gidan. A yi saurare lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar Hisba wacce take cikin garin jihar Bauchi ta kai sumame gidan Malam Kawu tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan sanda, wanda sun kai wannan sumame ne wanda suka je suka tarar da mutane cikin wani yanayi. Wani matashin da aka yi hira da shi ya sanar da 'yan sanda da kuma hukumar Hisban cewar ba su samun cikakken abinci, abincin da ake ba su a wannan gida abincin ya yi karanci, baya ishar da su, sannan kuma ga horo ga kuma azaban da suke sha a wannan gida. Wannan shine dalilin da ya saka hukumar Hisba suka kai musu sumame, sannan kuma waɗansu daga cikin waɗannan mutane da ake kaiwa gidan suka gudu zuwa hukumar Hisba domin ta share musu kuka. Amma dai ga na cikakken bidiyon rahoton yadda ya kasance.
Ko a yanzu na faɗe shi babban lamari ne, saboda ni an yi amfani da ni ta hanyar luwaɗi, kuma ana shigo da wasu manyan mutane daga waje ana amfani da su. An kai ni wannan gida ne da niyyar shiryuwa, saboda idan na fito mahaifiyana za ta nema mun aiki. Na fito an nema mun aikin ɗan sanda, na tafi screening. Garin screening na yi screening wajen general check-up aka gane ina da HIV, kuma sanadiyar zama a wannan gida amfani da ni aka yi.
Gabatar mana da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai sunana Yahaya Yusuf. Ni mazaunin sabon anguwar Railway ne.
Malam Yusuf, a me ya kawo ka nan hukumar 'yan sanda?
Eh, abin da ya kawo ni hukumar 'yan sanda saboda wani zaluncin da ya faru da ni a baya a gidan Malam Kawu. Mahaifiyana ta ɗauke ni ta kai ni gidan Malam Kawu da niyan gidan gyaran tarbiyya. Amma akasari abin da ke faruwa a gidan nan ba gyaran tarbiyya ba ne, gida ne na ɓoye mugun masu laifi, sannan gida ne na luwaɗi, wanda ni a ciki ya faru da ni. Domin abin da ya faru da ni ko a yanzu na faɗe shi babban lamari ne, saboda ni an yi amfani da ni ta hanyar luwaɗi, kuma ana shigo da wasu manyan mutane daga waje ana amfani da su. An kai ni wannan gida ne da niyyar shiryuwa, saboda idan na fito mahaifiyana za ta nema mun aiki. Na fito an nema mun aikin ɗan sanda, na tafi screening. Garin screening na yi screening wajen general check-up aka gane ina da HIV, kuma sanadiyar zama a wannan gida amfani da ni aka yi.
To kaman ka ɗauki tsawon watanni nawa ko shekaru na nan gida?
Eh, wata 6 ne. Na yi wata 4 da mari a cikina, wata 2 kuma babu mari.
Wa ya kawo ka gidan shi Malam Kawu?
Mahaifiyana ne ta kai ni.
Ta kai ka gidan?
Eh.
To kuma kamar me da me ake koya muku a gidan?
Gaskiya karatun da ake koyawa wanda ko yaro ma ba a mishi, daga kulhuwa zuwa fatiha, sai kuma aka zo ABCD, shine wanda kuma duk matakin yaran da suke wannan gida sun riga sun wuce wannan mataki.
To yanzu rabonka da gidan ya kai wata nawa ko kwana nawa?
Eh, wata 9 dai haka da suka wuce.
Rabonka da gidan Malam Kawu?
Sosai.
To yanzu me kenan ne za ka faɗa dangane da zamanka da kuma fitowanka? Wa ya fito da kai?
To lokacin da aka samun ne ya yi na fita. Abinda kuma na fuskanta a wannan gida, zaman da na yi, gida ne na yunwa da kuncin rayuwa. Da safe kunu ake ba mu rabin kofi ba siga, da rana kuma shinkafa wanda bai wuce cokali 5 ba, in ka ci shi kenan. Da daddare kuma tuwo ne Wanda ba za ma ka iya cin shi ba, miyan kuka ne mai ɗaci. In kai loma ɗaya, biyu, uku, shikenan ya ƙare. Shikenan abincin da ake bamu. Kuma sannan baka isa idan iyayenka sun zo ka gaya musu me yake faruwa a gidan ba, sai an ma duka sosai. Sannan kuma idan dare yayi sukan zo su yi amfani da mu, su yi luwaɗi da mu, ko kuma su shigo da wasu daga waje su yi amfani da mu.
To kaman iyayenku ba su kawo abinci ne?
Iyayenmu idan sun kawo ma akan tare su daga gurin, a ce ana ba mu abinci, sai su karɓa su su yi amfani da shi, sai abin da suka ɗauka suka baka shine.
To kula da lafiyan ku ba?
Gaskiya kula da lafiya ma ba a yi. Idan za ka yi jinya har ka warke babu, ko mutuwa za ka yi babu mai baka paracetamol. Sannan kuma idan ka je ka faɗa ma iyayenka nan shi ma hukunci ne. In baka da lafiya haka za ka kunshe rashin lafiyanka har lokacin da Allah ya kawo ma sauƙi. In kuma ba sauƙi ba ne, Allah ya sa tafiyanka ne, to su babu ruwansu. Domin a ido na haka ya faru da wasu wanda rashin lafiya ba magani sun mutu a wannan gida. Akwai kuma wanda tsananin duka Sosai.
A idonka wasu sun mutu? Kamar mutane nawa ne kai sani suka mutu?
Na san mutum biyu, ɗaya ana ce mishi Gumba, ɗaya ana ce masa Muhammadu Sani.
Ku wayanda kuke wannan gida, yawancin ku 'yan jihar Bauchi ne ko kuma akan kawo su daga wasu ma ƙasashe?
Eh, har da wasu ƙasashe na gefen Najeriya, Afirka, Nijar, Chadi, Kamaru, duka ana kawowa. Wasu kuma mugun masu laifi ne ma ake zuwa a haɗa mu da su. Mugun masu laifi wanda ana neman su DSS ko wasu hukuma tana neman, sai a zuwa ɓoye su a wannan gida da sunan an kawo su tarbiyya, kuma masu laifi ne, wasu kisan kai suka yi, wasu 'yan fashi ne, duka a wannan gida akwai.
Ka ce an yi amfani da kai.
Sosai.
Za ka iya gaya mana sau nawa aka yi amfani da kai, kuma za ka iya gaya mana su waye suke amfani da kai?
To gaskiya su wanda suke amfani da ni, akwai wanda an shigo da shi daga waje wanda ban sani ba, sannan kuma akwai shi malam shi kansa ya yi amfani da ni.
Shi Malam Kawo ɗin?
Sosai.
Yana amfani da kai?
Sosai.
Za ka iya tuna yawan lokacin da ya amfani da kai?
Eh, zan iya tunawa, amma kuma gaskiya a lokacin da zai yi amfani da ni, a lissafin da nake yi ni dai gaskiya akan ɓatar min da hankali kafin a yi amfani da ni, domin zai kira ka ne da sunan zaka masa tausa ko wani abu, kana cikin yi sai kama hannunka ya sa a wandon shi. Idan ya kama, idan ya fahimci ka burkita ko wani abu, to sai ya ce ai iyayenka ne suka ce ma rubutu. To idan ya maka wani rubutu a hannu ya ce ka lashe. To idan ka lashe wannan rubutu ba za ka ƙara fahimtar komai ba har sai ya gama da kai, yana gyara wannan shi ya ce ka sa wando. To shine.
To wajen nan maza ne saryan ko duk da akwai mata?
A gaskiya dai a yanda na zauna maza ne, ban san ko kuma yana da inda yake ɓoye mata a gefe ba, amma ni yanda na zauna zallan maza ne.
To.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Barista Aminu Balarabe Isa, a permanent commissioner na Hizba, hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi.
To ga wannan sumame da aka kai gidan shi Malam Kawo na haɗin gwiwa tsakanin 'yan sanda da 'yan hukumar Hizba, wanda yake kai jagoranci ɓangaren Hizba. Menene za ka ci a dangane da wannan sumame?
To alhamdulillah, wannan samame babban nasara ne ga jihar Bauchi. La'akari da wannan gida da yanzu muka je aka yi wannan sumame, gida ne wanda korafe-korafe yawa na al'umma na abubuwa da ake aikatawa, na abubuwan da basu dace ba a wannan gida. Maimakon iyaye sun ɗauki yaransu sun kai su saboda shaye-shaye, saboda ɗauke-ɗauke a gida, sai ya zama wani abu kuma yaran suke daɗa koya a wannan waje wanda fiye da abubuwan da suka saba a gidajensu. Karamin misali, akwai farko da muka kai ziyara gidan, mun ga an cakuɗa ƙananun yara da yara balagaggu, ba kuma yara balagaggu kaɗai ba, har da wasu zaka samu ba 'yan ƙasashen Najeriya ba ne, kamar Cameroon da Cote d'Ivoire da Niger da Ghana da wasu ƙasashe, duka an ɗauko su an zo an cakuɗa su da ƙananun yaran wanda ba su ci wuce shekara 10 zuwa 15 ba, wanda duka suna tare a wannan gida. Wanda dalilin haka ne muka ce to lalle lalle ya kamata wa'annan ƙananun yaran a cire su a cikin manya, ko tsari na gwamnati ake sisa ake remand home, ake yin kuma babban gidan prison, saboda ba a haɗa ƙananun yara da manya a waje ɗaya. To da muka bashi wannan shawari a don a gyara, sai ya zamo kuma shi bai ɗauki wannan shawari ba, ya zama wasu abubuwa daban ne je yake ta faɗi a cikin al'umma wanda ba su da daɗi. To amma mu a matsayin mu mun ci gaba da bincike a daidai level ɗinmu, wanda binciken mu a bayan kwana 2 ko 3 da zuwa wannan gida, sai yaran, saboda wani zargi da ya fito na wani ƙaramin yaro ɗan shekara 14 da yake gidan, yake cewa Akwai zargi na malamin yana neman sa na da lalata, wanda ya je ya gaya ma 'yan uwansa a cikin gidan, wanda a ranar suka ce to su ba su sake kwana a gidan ba, tun daga zargi yayi ƙarfi na abubuwan da suke faruwa. A dalilin da yasa suka fasa gidan kenan, wanda wasu daga cikin su suka gudo suka zo ofis mu na Hisba. A nan ne kuma bincike muka yi ta bincike, muka yi ta bincike, aka ta samu wasu abubuwa marasa daɗi, wanda wasu da yawan su mun ɗauke su mun kai su har asibiti, wanda likitoci sun tabbatar an lalata da su da abubuwa da marasa daɗi wanda muka samu a wannan gida. Kuma wannan gida a taƙaice gida ne wanda yake da hatsari ma security jihar Bauchi. Kamar yadda na faɗi, akwai 'yan ƙasashen waje wanda suka aikata manyan laifuffuka a wasu wajaje, amma an zo an ɓoye su a wannan gida ɗin, wanda idan muka zauna muka saka ido muka bar su da ƙananun yaranmu da aka je gyara musu tarbiyya, to za su koyo manya-manyan laifuffukan da ba za mu iya bacci da ido biyu ba. La'akari da wannan shine muka sanar da hukuma, musamman gwamnati, ga barazana da wannan gidan yake ma jihar Bauchi, wanda alhamdulillah kuma muka samu sahalewa na zuwa a kwashe waɗannan yaran. Kamar yadda yanzu muka je muka kwaso su, za mu nemi iyayensu mu mai da su. Shi kuma abubuwan da ake zargi a kansa, idan ya tabbata, al'umman jihar Bauchi za su ga yadda doka za ta yi aiki akan waɗannan abubuwa da ake zarge-zarge akan shi wannan mai wannan gida, Malam Kawu.
Kamar mutane ko kuma yara nawa ne kuka kamo?
To, alhamdulillah, abin ya zo in batches ne. Farko mutum 15 suka gudo suka zo ofishinmu na Hisba a hukumar shari'a musulunci na jihar Bauchi. Bayan nan kuma daman tun zuwan mu mun samu yara sama da 200 a wannan gida, wanda wannan gida kwata-kwata ɗakuna ƙwaya huɗu ne. Yara sama da 200 zuwa 300 suna wannan gida, da bayan gida ƙwaya biyu kacal. Muka samu yara da nau'in cututtuka daban-daban, wasu ko zama ba sa iya yi, wasu jikinsu ya lalace, wasu kan ma ba su ma ba sa cikin hayyacinsu, ba su inda suke ba. Muka ba shawari lalle ya ɗauki wayannan yaran ya kai su ma iyayensu musu jinya, in ya so daga baya ya dawo da su. Saboda haka a wa'annan yara, kamar yadda shi ma a hira da ya da 'yan jaridu ya ce yana da yara sama da 300. To amma yanzu kafin mu je, da yawa yaran wasu ya ɗauke su ya sallame su, sai kaɗan daga ciki ne muka samu muka tattaro su, wanda insha Allah yanzu nan zamu daga nan zamu kai su asibiti don a duba lafiyansu, mu kuma daga nan sai mu ci gaba da bincike mu san matakin da zamu ɗauka.
To, kun tanadi dukkan abin da ya kamata ganin da cewar su yaran nan kun je kun tattaro su ne da kayansu, ina ne za ku kai su?
Insha Allah mun tanadi waje na musamman wanda ba sai na fito na faɗe shi ba, amma mun tanadi waje na musamman wanda za mu kai su, wanda za su samu kyakkyawan kulawa insha Allah.
Sunana CSP Ahmed Muhammad Wakil, ne mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Bauchi.
Haka ne. To, ga wani sumame da muka gani, haɗin gwiwa ne da Hisba da hukumar 'yan sandan jihar Bauchi. Menene ya faru?
Wannan korafi ne aka kawo mana daga hukuma ta Hisba, wanda da sanin ita gwamnatin Bauchi. Hisba dai tana ƙarƙashin gwamnati ta Bauchi. Aka kawo mana korafi, kuma a matsayin mu na rundunar 'yan sanda, aikinmu ne a koda yaushe in aka kira mu aka kawo mana korafi za mu yi aikinmu, tunda doka da oda ya ba mu powers da duk inda aka kawo korafi akan mutum mu gayyace shi, mu bincika, mu faɗaɗa bincike, mu san level of involvement ɗinsa. Shi Malam Kawu dai mutum ne wanda muka invited ɗin shi for the first time, ya yi honor invitation ɗinmu, ya zo ya ba mu ba'asin bakinsa. To, bincike dai bata tsaya ba, aka faɗaɗa bincike, muka sake inviting ɗinsa a yau ko yau kafin mu tafi mu kai samame gidan. Muna da labarin akan cewa akwai matasa wanda masu yawa wanda ba mu san adadin su ba, wani suna kiyas cewa akan cewa matasan nan da suke cikin wannan gidan sun kai 400. To, shine muka kai samame akan cewa ita gwamnati za ta yi taking over wayannan matasa da suke zaune a gidan, ana waɗansu ana amfani da mari ake ɗaure su. Gida ne wanda ake cewa ana gidan gyaran tarbiyya. Mu dai yanzu muna nan muna cikin faɗaɗa bincikenmu, kuma a yau sai da muka invite ɗin shi, ya yi dishonoring invitation ɗinmu. Muka kira shi a waya ya kai su 30, bai daga wayan mu ba. To dai yanzu dai gashi na mun zo da shi da kuma wannan matasa, za mu ji ta ba'asin bakin su me yake faruwa. Mu za mu fara da binciken mu. Idan aka same shi da hannu a cikin abun da ake zargin shi a ciki, za mu gurfanar shi gaban kotu, kotu za ta yanke hukunci daidai da bisa ga abin da.